Ruwa abincin kowa, kamar yadda aka saba faɗa. Amma ga mazauna birnin Kano, kai har ma da mazauna karkara a jihar Kano, samun abincin kowa wato ruwa ya zama babban ƙalubale. Duk da biliyoyin naira da gwamnatoci ke warewa matsalar, rashin ruwa na damun al'umma a sassa daban-daban na wannan jiha. Domin gano haƙiƙanin halin da ake ciki, tawagar rahoton bincike ta Premier Radio ta gudanar da rangadi na bincike a wasu manyan cibiyoyin ruwa da hukumomi da ke da alhakin samar da ruwa a jihar Kano domin zaƙulo muku inda gizo ke saƙar. Da farko dai ya kamata masu sauraro su sani, binciken Premier Radio ya nuna cewa jihar Kano na da isasshen ruwa a madatsar ruwa ta Tiga da Challawa mai yawan da ya isa ya biya buƙatar jihar har na shekaru da yawa masu zuwa. Binciken ya nuna madatsar ruwa ta Tiga da aka gina a shekarar 1974 tana da ƙarfin ɗaukar ruwa cubic mita biliyan 2, waɗansu lokutan har ma ambaliya take yi. Ita kuwa Challawa Goje Dam, wadda aka gina a shekarar 1992, tana da ruwa cubic mita miliyan 930. Saboda haka, madatsun ruwan Kano suna da ruwa isasshe, amma matsalar tana wajen isar da ruwan zuwa famfo da gidaje da sauran wurare da suke buƙata. A cikin wannan rahoto na musamman za ku ji haƙiƙanin yadda ɓangaren ruwa yake a Kano, nasarorin da aka samu, ƙalubale da ake fuskanta da kuma abin da al'umma za su iya tsammani a nan gaba. Za mu fara da rahoton Aminu Abdullahi Ibrahim, wanda zai yi bayani kan hukumomi da cibiyoyin da ke da alhakin tabbatar da samar da ruwa a Kano, ciki har da hukumar bayar da ruwan sha ta jihar Kano wato Water Board, da hukumomin Ruwasa da na Reka da ma'aikatar albarkatun ruwa ta jihar Kano, waɗanda dukkanin hukumomin ruwa ke ƙarƙashinta. Aminu Abdullahi zai bayyana ayyukansu da nauyin da ke kansu wajen tabbatar da wadatar ruwa ga al'umma. A sashi na biyu na rahotannin Premier Radio akan sha'anin ruwa a jihar Kano, za ku ji Kabiru Bello Tukur da zai yi bayani akan halin da manyan cibiyoyin tace ruwa guda huɗu na Tamburawa da Challawa Goje da Watari da Wudil suke ciki, inda ya duba yadda suke aiki, ƙarfinsu da kuma ƙalubalen da suke fuskanta. Haka kuma, Muktar Yahaya Usman zai mayar da hankali kan manyan tankunan ruwa na Goron Dutse da Magwan, tare da hanyoyin bututun da ke jigilar ruwa daga cibiyoyin tace ruwan zuwa waɗannan tankuna da kuma sassan birnin Kano. Yanzu dai ga rahoton Aminu Abdullahi Ibrahim.
Idan ana maganar matsalar ƙarancin ruwa a birnin Kano da kewaye, ya kamata a taɓo maganar hukumomin da aka ɗora wa alhakin kula da harkokin samar da ruwan da makasudin kafa su da ayyukan da suke aiwatarwa. Binciken da Premier Radio ta gabatar ya nuna cewa a tsarin samar da ruwan sha a jihar Kano, gwamnati ta kafa hukumomin albarkatun ruwa guda huɗu. Waɗannan hukumomi suna aiki ne tare don tabbatar da gudanar da harkokin ruwa a wannan jiha. Ga bayani daki-daki game da kafuwar waɗannan hukumomi. Na farko akwai ma'aikatar albarkatun ruwa wato Ministry of Water Resources, wadda ke da kwamishina sukutum, kuma duka sauran hukumomin da ke alaƙa da ruwa a ƙarƙashinta suke. Aikinta su ne kula da sauran hukumomin domin tabbatar da suna aiki yadda ya kamata, haɗa samar da manufofi da kula da yadda ake aiwatar da su. An kafa wannan ma'aikata ne a shekarar 2003 lokacin mulkin tsohon gwamna Ibrahim Shekarau. Kafin nan tana matsayin wani sashe a ƙarƙashin ma'aikatar ayyuka. A yanzu ofishinsu yana kan titin Dr. Bala Muhammad daura da hukumar fansho. Na biyu akwai hukumar RECA wato Water Resources Engineering and Construction Agency, wadda marigayi gwamna Audu Bako ya kafa a shekara ta 1974 da nufin ta zama babbar hukumar gine-gine da ƙara kayan ayyukan ruwa a duk faɗin Najeriya, har ma tana yin kwangiloli ga wasu jihohi a wancan lokaci. Ofishinsu yana a Goron Dutse. Aikin hukumar sun haɗa da tsarawa da gina dam, sai gina bututun ruwa da matatun ruwa da gyaran cibiyoyin ruwa da suka lalace da kula da ɓangaren injiniyanci da ayyukan ruwa a jihar Kano. A taƙaice, Reka ita ke kula da ginawa da gyaran dukkan manyan ayyukan ruwa a Kano. Ruwasa na nufin Rural Water Supply and Sanitation Agency, hukuma ce da aka kafa a shekara ta 2003 don samar da ruwa da tsabtar muhalli a yankunan karkara. Ayyukan Ruwasa sun haɗa da samar da ruwan sha a ƙauyuka da magance matsalolin tsabtar muhalli da cutuka masu alaƙa da ruwa. Tana da ma'aikata kusan 450, wanda yawancinsu masu haƙa rijiya ne da jami'an lafiyar al'umma da tsabtace ruwa a karkara, gina rijiyoyi da kula da ayyukan ruwa a karkara.
Hukumar bada ruwan sha ta Water Board, wato Kano State Water Board, tsohuwar hukuma da aka kafa 1972 wadda ta gaji ayyukan samar da ruwa daga mulkin mallaka. Ayyukanta sun hada da kai ruwa zuwa gidaje da unguwanni, kula da bututun ruwa da gyara su in suka lalace, tabbatar da cewa ruwan da aka sha yana da inganci da kuma karɓar kuɗin ruwa. A taƙaice, Water Board ita ce hukumar ruwa mafi girma a Kano. Tana da ma'aikata sama da 3,000 waɗanda suka hada da injiniyoyi, masu kula da injinan matatun ruwa da ma'aikatan rarraba ruwa da tattara kuɗaɗen haraji.
Masu sauraro, shin kun san cewa a ka'idar Majalisar Ɗinkin Duniya duk mutum guda a Najeriya yana buƙatar aƙalla lita 100 na ruwa a kowace rana domin sha, wanka da kuma girki? Idan muka lissafta wannan da yawan al'ummar birnin Kano, muna buƙatar lita miliyan 700 a kowace rana kenan. Amma a bincikenmu na Premier Radio mun gano cewa ko da matatunmu na Challawa, Tamburawa da kuma Watari suna aiki 100%, to lita miliyan 425 kacal za su iya bayarwa. Akwai giɓin lita miliyan 275. To amma ma shin matatun suna aiki kuwa? Kwanan nan Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ziyarci waɗannan matatun ruwa don gani da idonsa. A ziyarar tasa zuwa Challawa da Tamburawa, gwamna ya shaida yadda tsofaffin na'urori suka zama 'yan kallo. Wannan ziyara ta nuna ƙarara cewa gwamnati ta fahimci cewa matsalar Kano ba rashin ruwa bane a madatsa, a'a, rashin na'urorin kwaso shi ne da kuma tace shi. Mun fara takawa zuwa matatan ruwa ta Challawa wadda aka gina tun a shekarar 1930, kusan shekaru 96 kenan. An tsara ta don samar da lita miliyan 220, tana ba da ruwa ga unguwanni irin su Ɗorayi, Kabuga, Rijiyar Zaki, kai har zuwa Barikin Janguza da kuma manya-manyan tankunan da ke Goron Dutse. Sai dai abin takaici, famfuna takwas da take da su kusan duka sun shura. Yanzu haka famfuna biyu ne ke aiki, wato kusan lita miliyan 100 kacal kenan ake iya samu ko kuma take iya bayarwa. Ga kuma toshewar wasu bututu da lalacewar injina. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ba da umarnin gaggawa na ganin an farfado da wannan tsohuwar matata. Daga nan muka garzaya matatar ruwa ta Tamburawa wadda aka gina a shekarar 2008. Wannan matata tana amfani da tsarin zamani na tace datti da sinadaran alimin da kuma chlorine. An tsara tana samar da lita miliyan 150 a kullum. Abin mamaki shine duk da cewa sinadaran komai akwai, amma a cikin famfuna shida da ya kamata su harbo ruwa zuwa unguwannin Na'ibawa, Hotoro, Sharaɗa da dai sauransu, famfuna biyu ne kacal ke aiki. Wannan yasa rabin ƙarfin matatan ne kaɗai ake amfani da shi. A ɓangare guda kuma, matatar ruwa ta Watari da ke ƙaramar hukumar Bagwai ita ce kaɗai take ƙoƙarin samar da ruwan kashi 100%, wato lita miliyan 75. Ita ce ke shayar da Bici da Dawakin Tofa har zuwa wani ɓangare na birnin Kano, amma ita ma tana buƙatar kulawa don kar ta gajiya. Daga ƙarshe, bincikenmu ya tabbatar da cewa jihar Kano tana da isasshen ruwa a madatsunmu na Tiga da Challawa da Watari da Thomas. Matsalar mu ita ce kayan aiki. Idan har aka faɗaɗa wannan matatu, aka kuma sayawa Tamburawa da Challawa sabbin famfuna kamar yadda gwamna ya alkawari, to tabbas giɓin lita kusan miliyan 275 da muke da shi zai zama tarihi.
Bincike da tawagar Premier Radio ta gudanar ya nuna cewa matsalar ruwa a jihar Kano ba ta tsaya kawai kan ƙarancin abin da matatun ruwa ke samarwa ba. Akwai wata babbar matsala da ke hana ruwa isa ga al'umma ko da an tace shi kuma an tura shi daga gidajen ruwa. Wannan matsala ita ce lalacewar hanyoyin da ruwa ke bi, wato bututun rarraba ruwa, pipes, da kuma rashin shimfiɗa sabbin pipes ɗin, wato bututun ruwa, zuwa sabbin unguwanni. Binciken ya gano cewa galibin manyan bututun da ke kai ruwa daga matatun ruwa zuwa tankunan ajiya da kuma gidajen jama'a an shimfiɗa su ne shekaru masu yawa da suka gabata. Yanzu da dama daga cikinsu sun lalace, sun yi tsatsa, da damansu sun fashe suna zubar da ruwa, yayin da wasu kuma suka toshe ma gaba ɗaya. Hakan na nufin ko da an hankaɗo ruwa daga matatun Challawa, Tambura ko Tari, da dama daga cikin ruwan baya isa inda aka nufa da shi. Wani bincike na wasu injiniyoyin ruwa na ikirarin cewa kashi 40 cikin 100 na ruwan da ake harbowa daga matatunmu na salwanta ne akan hanya. Haka zalika, a wurare da yawa ƙarfin tura ruwa kan ragu saboda matsalar bututu, abin da ke hana ruwa isa zuwa unguwannin da aka tsara zai kai. Wata babbar matsala da binciken ya gano ita ce yadda sabbin unguwanni ke karuwa a Kano ba tare da an tanadar musu layin ruwa ba. An kiyasta cewa akwai sabbin unguwanni da ke ɗaukar akalla mutane miliyan 1.5 zuwa 2 da ba su da ko bututun ruwa Ko guda da zai kai musu ruwan duka gari da wasu ke kira ruwan gwamnati. Wannan na nuna yadda masu yanka filaye da masu gine-ginen sabbin unguwanni ke tsara hanyoyi da wutar lantarki, amma ba sa saka tsarin samar da ruwa cikin shirinsu, balle a yi tanadin binne bututun pipe-pipe. Sakamakon haka, al'umma na komawa dogaro da rijiyoyin burtsatse da masu sayar da ruwa domin biyan bukatunsu na yau da kullum. Binciken ya kuma gano cewa wasu kamfanoni da ke aikin gina ko faɗaɗa tituna a Kano na cire bututun ruwa yayin aiki, amma daga bisani ba sa mai da su yadda ya kamata. Hakan ya janyo katsewar hanyoyin ruwa zuwa wasu yankuna tare da ƙara dagula tsarin rarraba ruwa a birnin Kano. Haka da binciken namu ya kuma nuna cewa manyan tankunan ajiyar ruwa irin na Goron Dutse da Magwan, waɗanda aka tanada domin tara ruwa da sake rarraba shi zuwa sassa daban-daban na Kano, na fuskantar matsalar rashin isasshen ruwa saboda lalacewar bututun da ke kai ruwa cikinsa. Wannan na nufin akwai muhimman cibiyoyin tara ruwa da ba sa aiki yadda ya kamata, ba wai saboda babu ruwan ba, sai dai saboda babu ingantacciyar hanyar kai ruwa cikinsu. Matsalar Kano ba rashin ruwa ba ce. Abinda binciken ya fito da shi a sarari shine cewa Kano ba ta da matsalar rashin ruwa a madatsun ruwa ko koguna, domin akwai Tiga, Challawa, Watari, Thomas, Kusalla, Kafin Ciri, Wudil, Minjibir da sauran wuraren da ruwa ke samuwa. Babbar matsalar ita ce rashin ingantaccen tsarin kai ruwa ga jama'a da kuma kayan aikin da suka tsufa suka daina tasiri. Saboda haka, idan gwamnati na son magance matsalar ruwa gaba ɗaya, ba gyaran matatan ruwa kaɗai ya kamata ta duba ba. Ya zama dole ta mayar da hankali kan sauya tsoffin bututun ruwa da suka lalace, shimfiɗa sabbin layukan ruwa zuwa sabbin unguwanni, gyaran hanyoyin da ke kai ruwa zuwa manyan tankunan ajiya, tilastawa kamfanonin tituna mayar da duk wani bututun da suka cire, faɗaɗa tsarin rarraba ruwa domin ya dace da yawan al'ummar Kano. A taƙaice, galibin matsalar ruwa a Kano ba a gidajen tace ruwa take ba, tana kan hanyar da ruwa ke bi kafin ya isa ga jama'a.
To wani babban labari da ɗumi sa daga gidan gwamnatin jihar Kano. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya amince da fitar da zunzurutun kuɗi har naira biliyan 21 da miliyan 290 domin farfaɗo da matatun ruwan jihar Kano. Wannan mataki ya zo ne kwanaki kaɗan bayan ziyarar gani da ido da gwamnan ya kai waɗannan wurare. Bayanai daga ma'aikatar albarkatun ruwa sun nuna cewa za a kashe naira biliyan 9.9 wajen gyarar matatar Tamburawa, wadda yanzu haka take aiki da kashi 27 kacal na ƙarfinta. Sannan za a kashe naira biliyan 11.39 wajen gyaran matatar Challawa da kuma babban tankin ruwa na Goron Dutse wanda aka yi wa zagon ƙasa aka lalata. Wannan sanarwa ta gwamnati ta nuna cewa binciken da Premier Radio ta gudanar ya zo a kan gaba, domin dukkanin matsalolin da gwamnati ta lissafa, tawagar Premier Radio ta riga ta kai ziyara wuraren.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.